Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. ‘Yan uwa da mai arziki na cikin wannan tashar ta mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, da fatan kowa da kowa ya ini cikin koshin lafiya. Ni ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku ingantattu ko shahararru cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata sabuwar tsaraba wadda za ta taimake mu a yau da gobe insha Allah. Yan uwa da amina arziki mata, mun manta ko da yaushe muna ta ƙoƙari mu ga cewa mun kawo, mun kawo, mun kawo. Yau ma insha Allah gashi mun kawo ma wasu yan uwa wanda suke fama da juna biyu cewa wata receipt wadda za ta taimaka musu sosai wurin magance duk wata matsala da take damu yan uwa mata masu juna biyu. Da haka kowace irin mace wadda take laulayi, in dai ta samu juna biyu, take shan wahala tun daga ɗaukar ciki har zuwa haihuwa. Insha Allah za mu muku bidiyo na musamman wanda za mu yi muku kamar playlist. Insha Allah idan kika bi shi daga farko har ƙarshe, za ki samu duka kin magance wayannan matsaloli tun daga ɗaukan ciki har zuwa haihuwa, yanda mace za ta samu ta kiyaye kanta da duk waɗansu cututtuka, ƙananan matsaloli da suke fama a ƙarƙashin mace da wanda suke kamata yawan doguwar naƙuda har zuwa haihuwa. Insha Allah yau za mu muku bayani akan itatuwa wanda za mu amfani da su a gargajiyance wanda za su magance wannan matsala. Za ki ga kin samu juna biyu a sawwaƙe, har ki aihu a sawwaƙe ba tare da kin sha wahala akan wannan matsalar ba. Da haka za ka ga wasu sauran 'yan uwa mata idan suka ɗauki juna biyu za su yi yawan amai, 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 amai yana takura su. Wa'yansu idan suka ɗauki juna biyu za ka gani ba sa iya aikin komi, wa'yansu ciwon ciki, wa'yansu zafin jiki, wa'yansu rashin lafiya dai ga su nan portical. Insha Allah za mu kawo muku fa'idodi daga cikin itatuwan gargajiya wanda idan kika yi aiki da su, in Allah ya so ya yarda, za ki samu sauƙi akan wannan matsaloli insha Allah. Da haka bidiyon namu na yau zai wara ne a farkon farko menene mace kamata ta yi amfani da shi matsayinta na amarya kafin a samu juna biyun ta kwana. Idan an samu juna biyun kuma ya za a yi, kuma menene ya kamata a ɗauka ta a gudananci duk waɗansu matsaloli wanda suke fama kahin a cimma wannan matsala insha Allah. Da haka muna tare da ku, mu je cikin wannan bidiyon namu na yau insha Allah. Bidiyon namu na yau zai magana akan wata ciyawa ce mai albarka kamar yadda kuke ganin ta yanzu, wanda mafi yawancin mutane da dama suna kiranta da sunaye kala daban-daban. Shi yasa muka yi niyya, ko in ce muka yi ƙoƙari yau muka kawo muku ita, gani da ido ya kori ji, wanda yasa duk irin sunan da ka ji an kiraye ta da shi, za ka iya kai ƙoƙari ka kalli shi wannan foton nata kamar yadda kake ganin ta haka, domin ka tabbatar cewa ita ce ka samu dan ka je ki yi wannan haɗin naki ya biya miki buƙata kamar yadda muke zato ko kuma muke da yakinin cewa zai biya miki buƙata insha Allah. Da haka ga ta nan, wayansu suna kiranta da tebare da yaren Buzanci, wayansu kuma su ce mata nobi, wayansu kuma su ce mata aljanna subu. Don ka tana da sunaye da dama da ake kiranta wannan itaciya da kuke gani, ko in ce wannan ciyawar tana da mahimmanci sosai wurin taimaka ma 'ya'ya mata, musamman amare waɗanda suka yi aure, za su iya su yi amfani da wannan ciyawa kafin su kai ga mataki na gaba insha Allah. Da haka idan kika je kika nemi wannan ciyawa mai suna tebare, da haka sai ki samu wurinki mai kyau, ki tsaftace wannan ciyawar, ki sa ta a ruwa. Idan kika sa ta a ruwa, ki ɗora ta a saman wuta, ki sa jakkanwa kaɗan, ki kwaikwaya ta. Idan kika kwaikwaya ta, ta dafu da kyau da kyau, sai ki sabke. Da haka za ki kwana 3 kina shan wa'annan ruwan. Kwana 3 za a yi ana treatment da shi. In Allah ya so ya yarda, duk abin da yake dauɗa ce ta cikin mahaifa, kamar irin sanyin mara, wani mataccen mani, in Allah ya so ya yarda, wannan itaciyar za ta wanke miki shi bi iznillahi ta'ala, da ikon Allah. Duk wani abu wanda yake ko a ce wai matsala ta trompe bushe ko kuma wasu abubuwa wanda za su hana mace ta yi saurin ɗaukan juna biyu, bi iznillahi ta'ala, da ta sha wannan maganin tsawon kwana 3, za ki ga cikin sauƙi da ikon Allah za ta samu juna biyu. Da haka Amare za su iya amfani da shi ta wannan hanya. Kuma duk wata mata da take matsala ta rashin haihuwa tana iya ta amfani da wannan haɗin namu. Idan ke mace ce wadda kin jima ɗakin ki na aure, kin nemi haihuwa ƙasa da bisa, Allah bai kawo lokacin ba, lokaci bai yi ba, za ki iya ki nemi wannan. Inda ikon Allah, inda rabo, inda rabo, insha Allah za ki samu. Za ki sha shi tsawon sati ɗaya. Wadda take bata da haihuwa, tsawon sati ɗaya za ta yi tana shan wannan maganin. Idan kika sha shi tsawon sati ɗaya, insha Allahu za ki samu waraka akan wannan matsala taki ta rashin haihuwa. Idan kuma Allah ya ƙaddarta cewa a wani lokaci ba a yi katari ba, za ki jinkirta, don ka za ki kintaci a duk lokacin da kike yin haila. Idan lokacin haila ya yi, musamman a ce yau kika fara ko kuma kina da yaƙinin cewa yau ko gobe haila za ta zo miki, sai ki gaugawan neman wannan ciyawar taki mai albarka, ganyen tebere, sai ki tafasa shi tare da jakkanwa, ki juye ruwan ki wuri mai kyau ki adana, don ka daga kin ji alamun haila ya zo miki, za ki ɗauke shi ne ki riƙa shan ƙaramin kofi, ƙaramin kofi. In Allah ya so ya yarda, tsawon kwanakin da zaki haila za ki shan shi zuwa sati ɗaya. Waƴansu mata suna haila kwana 3, kwana 4 har zuwa sati ɗaya. Ko da hailanki za ta wuce sati, bakin sati za ki tsai da shan wannan maganin. In Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala za ki gani wannan watan ba zai wuce ki ba, za ki samu juna biyu. In kuma Allah ya ƙaddarta wannan watan ya wuce, za ki ɗauka ne dozima ta kwana kashi na uku kenan. Don ka wata na gaba shi ma za ki ɗauka sati ɗaya, ki kintaci lokacin hailanki. Za ki ɗauke shi shi ma tsawon sati ɗaya. Wata 3 ne traitement. In Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala za a samu waraka, za a warke akan wannan matsala ta rashin haihuwa. In Allah ya so ya yarda za a samu juna biyu. Da haka amare wanda suke buƙatan su ma za su sha ne tsawon kwana 3. Daga bakin kwana 3 zai sawwaƙa miki, zai buɗe miki organ ɗinki ta yanda za a samu sauƙi, cikin sauƙi za a samu juna biyu. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a da rabo. Da haka duk wanda suka saurari wannan bidiyo, in bidiyon ya birge su, za su iya taimaka su yi ma 'yan uwa da aminan arzikin sharing, su rarraba shi a Facebook ko WhatsApp domin sauran 'yan uwa su gani su amfana da wannan haɗin namu mai albarka. Idan kuma bidiyon ya birge ku, kar ku manta ku danna mana like it, sannan ku riƙa yin sharing, ku yi comment da abubuwan da ba ku gane ba, ku yi tambayoyi. A shirye muke ko da wani lokaci mu amsa muku tambayoyinku akan abubuwan da za ku tambaye mu akan su insha Allah. Sannan kada ku manta ku riƙa danna mana subscriber saboda mu samu ƙwarin gwiwa, ku riƙa danna mana like mu san cewa kuna tare da mu a yau da gobe, don mu ji ƙarfin ƙara ƙoƙarin binciken nemo muku ingantattu mu kawo muku saboda ku amfana da su. Da haka sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mu haɗu a bidiyo na biyu, za mu kawo muku sauran fa'idodi akan menene za ki amfani da shi bayan kin samu juna biyu, ta ya za ki waraka akan matsalolin da za su dame ku akan wannan insha Allah.